Shi kuma annabi yanzu ya zo, kuma an yi canjin liman. Liman ɗin nan ba rashin lafiya yayi ba, balle ka ce dama a fikihu idan wata lalura ta samu liman ya fita zai kaddamar da wannan lafiyarsa kalau. Girman annabi ne zai fito a nan wurin kawai. Alwalarsa ta kare, in yana ga alwalarsa ta kare ya taɓo wanda yake a baya. Shi wannan limamin ba alwalarsa ba ce ta kare, ƙara ƙarfi ta ma dan a sallarsa yake. Amma fa girman annabi ya fi ƙarfin wannan aikin. Annabi ya shiga gaba ya sallah, kuma da ya musu sallah raka'a huɗu yayi. Ina malaman fiqhu ne? Man zada fi salati me zai yi? Wanda ya ƙara wani abu a sallah, sujada me zai yi? Ba'adi. Hada wannan? To kuma ta shida fa suka yi kenan. Abin nan so nake jama'a su fahimci nauyin annabi da girman annabi a zukatan sahabbai a wajen ibada. Annabi bayan ya gama sallama ya juyo, suke cewa kai, menene dalilin da yasa kuke yi masa tafi ko kuke masa fitu? Ai ko wani kuskure yayi a sallah tasbihi za ku rinka yi. Kai kuma Abubakar, me yasa na ce ka ci gaba ka ka ci gaba? Ya kwantar da kansa. Yace ina tambayar ka ya aka yi? Kun ga wannan fa ina mai kurin sunna? Kai sunna ka kila a littafi ka ganta, tsakaninka da mai littafin shekara wajen 1000. Ka ji ta wajen malami kake ta ba kake ta abin nan. Shi annabin ne ya gaya mai baka da baka ba in ji haka ba, gashi gashi ci gaba ya ki ci gaba. Sai ce ma kana libni Abi Quhafa an ya taqaddama bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ga dan Abi Quhafa ya shiga gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin annabi ne ya ce ni ba na zama mamu? Annabi ne ya ce shi kawai sai dai ya bi, sai dai a bi shi ba dai ya bi ba? Nauyin annabi ne da ganin martabar annabi a cikin zakatan sahabbai yasa suka sauko kowace irin ibada in ana gaban annabi girman sa ake kallo. Daga wannan ganin girman nasa ne zai baka dama ka samu martabar da kake so ka tafi, domin shine ƙofar Allah. Idan baka fita tashi ba ta ɓaci taka, kowace iri ce ta ɓaci. Saboda haka shi girman annabi sallallahu alaihi wasallama baya da buƙatar wani mutum ya zo ya ce maka ai sai an yi kaza. Wannan na sha faɗar wannan a wuraren maulidi da yawa. Abin da yasa na ɗan ɗan tsuntsunto shi saboda munasabar maudu'in da aka bani. Ina yawan faɗin wannan maganar ita ma dan mutane su ƙara tadabburi a kanta. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wafati, a cikin littattafan tarihi, a cikin littattafan malaman hadisi, haka suka rawaito, haka aka kawo mana, haka muka ji kuma haka muka yarda da shi, cewa annabi bayan ya koma ga Allah sai da ya kwana ya yini, sai da ya ƙara kwana ma ba a yi masa kabari ba. Domin sai da ma aka tambaya, wai ya kama haka za a bar annabi? Abbas yake ta kai haka za mu bar annabi? Ba za mu yi masa wanka ba? Ba za mu yi masa kabari ba? Suka ce au, dama fa ana wanka ko? Sun manta da ana wanka. Ana kabari fa ko? Sun manta da ana kabari. Suka zo suka ce to ya za a yi masa wankan? Sai na ya ce a'a, annabi ya gaya min, ya mun wasu ci cewa da ni da kusan da fadlu mu za mu yi masa wanka. Kenan kuma ya gaya min ka'ida yadda zan masa wanka. Ya bi ka'idar ya yi wankan. Wanda ya rawaito mana abubuwan nan da dama wanda ba a kansu muke so mu yi magana ba. Bayan an gama, akwai sunna ta manzon Allah wadda ko a ina aka zo wannan ita ce sunnarsa, cewa idan mutum ya mutu a zo liman ya sha ya shiga gaba, a samu sahu a bayansa. A wani hadisin ma annabi cewa in aka samu sahu uku a bayanka to ana sa ma ran gafara, Ubangiji zai ma rahama. Sahabbai duk suna da wannan ilimin, duk suna da wannan kiyayewar, amma saboda girman annabi da ya cika zukatansu kowa bai ɗauko wannan karatun ba. Abinda kai kake gani akan annabi, kai ɗan ahlus sunna yanzu sunna ta gaskiya ba haka suke yi ba. Sai dai mutum shi kaɗai ya shiga. Idan ya shiga ya ce assalamu alaika ya rasulullahi, Ya faɗi irin abin da zai faɗa. Ba wani karatu guda ɗaya da aka aje shi wannan shine karatun sallar annabi in ya koma ga Allah, babu shi, dan annabi bai koya musu ba. Kuma annabi bai, wani annabi bai taɓa mutuwa a zamanin annabi yana raye ya ɗebi sahabbai ya je da su suka yi mai sallah ba, balle su ce ya koya musu yanda ake wa annabawa sallah ba. Ɗai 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 aka shiga. Kuma addu'ar da suka je suka yi wa annabi a lokacin da ake masa sallan nan ba wacce aka rawaito ba ce, ta ganin girman annabi ce. Domin kowa idan ya mutu an san addu'ar sa a fili take. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa atihi wa afu anhu warhamna ba'dahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma tahhirhu min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Ba haka ake faɗa ba? Allah ka in Allah kai masa gafara, ka ji kansa, mu ma ka ji kan mu bayansa. Allah in ya kasance yana da aiki mai kyau, Allah ka ƙara masa ladan aiki mai kyau. Allah idan mummuna ya aikata, Allah ka kau da kai, Allah ka tsarkake shi daga zunubi da kurakurai kamar yadda ake tsarkake fararen tufafi daga najasa. To Rasulullahi ne shi ma in kana muhsinin ce? To me aka yi? Sai in ji sai an rawaito kai da kake cewa ai ba za a yi maulidi ba, ba za a girma nan sai in suwa sun shi wannan abun da aka yi na wajen sallar annabi, a ina aka samo shi? Sunna ce ko bid'a? Kuma ka je da littattafan ku ka rawaito ka ce me aka faɗa sanda annabi gashi za a yi masa. Wallahi sallah aka yi ba irin wanda aka saba yi ba. Ka duba Kashful Ghumma an Jami'il Umma na Shehu Abdul Wahhab Sha'arani da ya kawo kissar, sai ya ce lokacin da aka zo aka gama haɗa kabarin za a saka annabi, akwai Shiqran, bararren bawa ne na manzon Allah. Har za a ɗauka ce kai ku tsaya ku dakata, ku ji wani ji girma, ku ji wani nauyin, ku ji wani so. Suka ce to me kake nufi mu dakata? Ya je ya ɗauko katifa, wani bargo ne mai kauri, ya shiga cikin kabarin ya shimfiɗa tun daga farkonsa har ƙarshensa. Sai ce ku sa annabi a ciki. Sahabban suka shiru suka saka shi. Ka san sahabbai na daga alamar su da ka'idar su ba su taɓa ganin abin da yake ɓanna suka shiru ba. Babu wani sahabi da ya ce kai wannan bid'a ce. Ya binne Hamza bai sa katifa ba, ya binne shuhada Uhud bai sa katifa ba, ya binne shuhada Badr, ina ka samu wannan? Suka gano wannan jikin ba irin sauran jikuna ba ne ba. Aka yi masa shimfiɗa ta bid'a dan girmamawa. Saboda haka nauyin annabi da ganin martabar annabi ba ta tsaya akan wani karatu da wani mutum yake jira sai wane ya yi shi za ka yi shi ba. Nauyinsa kawai nauyin, an san abin da ake nufi ba da jin nauyi. Wani mai martaba a idanka za ga yan uwan Kadirawa duk inda aka ambaci Sidi Abdulkadir Jilani sai ka ga haka sai sun ɗora hannu aka wai wai nauyin suke ji, sai sun kwatanta shi. Ka kiyaye, da an ambata za ka ji an ɗora hannu aka. Wannan wani nuni ne wai suna ganin nauyin shi, suna jin girmansa. Irin wannan nauyin da iyayenmu suke yi. Akwai ɗan uwa nan, babanmu Alhaji Ali, Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da annabi, sai ya sa wa ɗansa sunan babansa saboda nauyin da yake ji na babansa. Ba cewa yake mai sunan baba ba, kauce yake baba, kuma shi ya haife shi. Da Allah wani yana ganin nauyin mahaifinsa ko ba ganin nauyin mahaifinsa? To annabi Allah ya ce mu ji nauyinsa, ma'ana duk wani abu na wasa ba za a raba masa ba. Hukuncin wanda ya keta wannan alfarma, wanda ya shiga cikin martabar annabi, wannan ya samu asali tun zamanin annabi. Akwai mutane da suka gaigaya wa annabi magana daban-daban daban-daban, an ga irin hukuncin da annabi ya ɗauka a kansu, wanda wannan hukuncin shine madubi mu ma a kanmu har yanzu. Akwai Ka'abu ɗan Sharaf, ba Yahudi ne. Bayan an je an yi yaƙin Badar, to da aka dawo sai riƙa yada maganganu. To fa karfa Muhammadu bai zaci harkar nan mai sauƙi ce, dan ya je ya ci ƴan uwansa Larabawa da ba su waye ba, ba su san zamani ba, ba su san kaza ba, mu kar ya kuskure ya taɓa mu. Sai ya riƙa kalmomi na zagi ga annabi.
Kalmar zagi ba wai zagi irin na ka ci kaza kazanka ba, a'a, rage darajar yake yi. Yanzu a ce annabi kuma a ce kana da mataye da yawa, kuma ka ce mana kai Allah ya aiko. Irin waɗannan gugar sana. Annabi ya ce malli ala adui, waye zai tsaya mun akan makina? Muhammad ibn Maslamata al-Ansari ya ce ni ya Rasulullahi. Ya ce je ya kawo kansa. Ya kwashi mutane su huɗu ya ce ku zo mu je. Wannan magana tana cikin hadisai, ba ƴan maulidi ba ne suka kirkiro ta. Ana zuwa ya ce ku jira tukun. Ana yau da daddare zai je ya kashe shi, je ya same shi. Ya ce ɗan Lasharafu, na zo wajenka ka bani bashi. Ya ce bashin me zan baka? Ya ce Muhammadu ne ya ɗora mana haraji. Ka san yau ya ce mu ba da wannan, gobe ya ce mu ba da wannan, abin mu har yayi mana yawa. Sai ya ce ha ha ha, ya irin dariya tasa take ta babban mutum. Ba mun gaya muku cewa shi ba annabi ba ne, amma kuke kaza kuke kaza. Duniya za yanzu in baka bashi ka je ka kai wa wanda ni bana tare da shi kaza kaza. Sai to haka dai, sai dai in baka ji ka kawo jingina in baka kuɗi. Sai ce to ɗan Lasharafu, me nake da shi wanda zan baka? Ya ce ka je ka kawo min kaza. Ya ce ba ni da shi. Ba ka da kaza, ba ni da shi. To kawo min 'ya'yanka. Sai ce haba ɗan Lasharafu, daga na ce ka bani bashi sai ka sa in kwaso 'ya'yana in kawo su ka bani jingina, ko bayan na mutu a riƙa yi wa 'ya'yana gori ana ubanku ya kai jingina ku saboda karɓar kuɗi, ai tai musu mugun baki, a dai canza. Ya ce to ni dai ba zan baka kuɗi na ba. Sai can ɗan Lasharafu ya ce masa, sai shi ɗan Masalama ya ce masa, yau ka abu Muhammad ya yi odar makamai suna nan, ta kubba ne da masu, ko in je in yaudaro shi in sa ya bani da sunan ko zan aje a gidana ko wani abu mai kama da haka, kai kuma in kawo maka ka bani kuɗi. Ya ce yawa, ai raba mugu da makami. Eh, to ya ji wanda yake kin za a kwaso maka masa gaga yi tasha. Sai ce to amma ka san makami yana da matsala, yanzu in je in ɗauko masu da rana za a zaci wani abu, ka bari yau da daddare ƙafa ta ɗauke, kowa ya kwanta, zan zo da makaman in kawo maka. Sai ce to babu komai, je ka kawo, duk da dai yau na yi sabon aure, yau zan tare. Ce babu komai amma ka zo. Shi to shi ke. Sai je haɗo mutanen nan, aka ɗauko makamai irin yadda ake ɗaurin makamai, suka ɗauko buhu biyu, aka yo gidan ɗan da sharmu. Ya ce to ku tsaya ina zuwa, zan je in kirawo shi, idan na kira shi zan masa wayo, idan wayan nawa bai kai ba zan yi kabbara, ku ɗaga wannan takubban naku kowa ku kawo tsara, in ta kama da ni da shi ku kashe, ku haɗa ku kashe, a dai kai wa annabi labarin an kashe shi. Malam kun ji ganin nauyin annabi. Saboda haka aka zo, ya zo da ta katanga ya ce a ɗan Lasharafu, ya ce a ɗan Masalamata. Matarsa ta ce ko ƴar boka boka ce haka? Ta ce ina jin ƙanshin mutuwa a gidan nan. Ce ke ina ke ƙanshin mutuwa? A nan ɗin zaki ji ƙanshin mutuwa? Bari in je, ɗan Lasharafu alƙawari ne masa. Ta ce kar ka je, ce sai na je, da komin jakar kuɗin nan. Ta ce a'a, cikin dare ne. Ya ce ina ruwanki? Ya fito. Ce ɗan Lasharafu kana ina? Ɗan shigo daga nan ciki mu gama magana sannan a ɗauko kayan. Ya ce to. Yanzu suka gama magana, a maganar da suke sai ya ce masa kai Allah Sharafu, wannan wani irin turare ne kake da shi haka mai ƙanshi wanda ni ban taɓa jin irinsa ba. Sai ce ba kun ce annabin ku yana da ƙanshi ba? Yana da irin wannan ƙanshi? Cewa shi nan ai ba shi da wannan ƙanshi. Sai a tafi a tafi, sai ce kai Allah Sharafu, ni fa turaren nan naka yana ɗauka ta. Sai an zo za a yi magana, ya ce sai ce to mu ƙarasa dai, kaza ne muka kawo, kaza za ka ban. Ya ce mu je in gansu. An zo za su ba da kayan, sai ce ɗan Lasharafu ka taimaka mu in sa hannuna in shafa gashin kanka, ni ma in ɗan shafo wannan turaren, in ɗan shafa a jikina, dan kan mu rabu da kai ya zama na ƙanshin ya yanke. To kun san irin gashin turawa ya lolo ɗin nan. Sai ce to ɗan shafa kaɗan. Da ya sa hannunsa ya cika kan dam, sai ce Allahu akbar, sai kawo, sai ga kan shi a ƙasa. Sai ya haɗa da kan da jakar kuɗin ya kwasa ya tafi. Ya je ya ce ya Rasulullahi gashi.
Annabi dan farin ciki sai da ya shi sujjada ya gode wa Allah. Wannan ba an kashe shi bane saboda yana Bayahudi, ba an kashe shi bane saboda yana kafiri, an kashe shi ne saboda ne saboda yana gaya wa annabi maganganun da ba su dace ba. Annabi ya tura a kashe masa Aba Rafi'in a can Khaibar. Aba Rafi'in mai kuɗi ne, yana tara mutane yayi ta yada maganganu cikin sha'anin annabi. Annabi ya ce waye zai tsaya mun akan makina? Shi kuma sahabi Abdullahi ibn Atik shine ya ce ni ya Rasulullahi. Dama shi Ibn Masalamata ɗan ƙabilar Ausu ne. Wannan kishin da nake so in faɗa na mutanen nan, su kuma Kazaraju sai suke tunanin ya za a yi wani ya gaya wa annabi magana, amma annabi ya ce waye zai kawo mun kansa, sai ɗan Ausu ne kaɗai za su je su kaso shi. To mu ma muna nan muna jiran wannan rana. Ran da annabi ya ce wa zai tsaya mun akan Aba Rafi'in, sai ɗan Kazaraju ibn Atik ya ce ni ya Rasulullahi. Ya ce to jika, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka. Saboda haka ya ɗebi shi ma mutane biyar suka kama hanya tun daga garin Madina suka tafi har Khaibar. Ya ce to ni in mun je Aba Rafi'in ya sani, kuma tun da ya sani da ya ji murya ta zai gani, ina yin magana zai gudu. To kuma na san gidansa get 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 ne a ciki, dan ƙasaitaccen attajiri ne. To zan yi duk dabarar da zan yi idan na je in shiga wurinsa. Idan na je wajensa, in Allah ya bani sa'a a duka ɗaya na doke shi na hutar da. Idan ta gare zan canza wata dabara, amma duk sanda ne dabara uku kuka gaba ta kai mun ba, ku zo ku haɗa da ni da shi ku kashe, ku kawo annabi kansa. Ce to suna zuwa Khaibar, ya je da daddare sai ya shiga talakawa ya zo neman taimako. Ah, mai gadi ya gan shi ce kai me kake a nan? Ya ce so nake a taimaka mu in ɗan huta, na sha hanya kaza kaza kaza. Ce to ɗan zauna a nan, kai ku ɗan ɗebo mai ruwa ku bashi sha. Shi ba mai gadi da takobi da komai na ƙofar farko da ya tsaya ya nutsu har sai da bacci ya ɗauki wannan mai gadin, sai ya carab ya tashi ya ɗauke wannan makullin ƙofa, ya je ya sake kullewa, ya shiga ciki ya kulle, ya baro shi a waje. Sai ya yi gaba. Da ya gaba wancan mai gadi ce kai ya ce wani mabukaci ne wannan da yake gadi ne, ce in ƙara sunan wurin in zauna saboda sanyi da ake yi kaza kaza. Ce to ɗan zauna nan. Shi ma bacci ya ci ƙarfinsa. Da ya tashi shi ma ya yi wuf ya ɗauke makulli ya shiga, sai ya sa sakata daga ciki. A haka a haka sai da ya je falon da shi a Barafi yake. Yana zuwa falo, to yana da ɗan raunin gani, kuma ya iske shi cikin mutane da yawa, ya kasa gane daidai ina yake. Sai ci ya Abarafi, sai Abarafin ya ce a'a, ya nake ji kamar Ibnu Atikin ne yake magana. Sai ya tsalle ya kukan kura ya faɗa inda ya ji wannan sautin. Ashe bai faɗa daidai ba, ya kai tsara bai same shi ba. Aka yi ta bincike bincike, ya samu ya silale ya koma wani wajen ya koyi. Ya ce kai, ya aka yi sakaci aka bari barawo ya shigo mana gidan nan. Sai wata mata ta ce na ji muryar Ibnu Atiq. Ya ce kai, Ibnu Atiq mutumin kirki ne, ba zai zo nan ba. In kuma kika gan shi a nan da dalili. Sai sake komawa can baya, suka sake dunkulewa a wani ɗaki, sai sake cewa ya barake. Sai ce a'a, wannan magana ta Ibnu Atiq ce. Sai ce kakka fita ta da ya yi wani kukan kura, shi ma ya zo ya samo shi nan, shi ma ya sake kuɓucewa. Saura dabara ɗaya sai a haɗa su biyun a kashi. To a na ukun ne da ya ci sa'a, sai ya koma gefe yana cewa ku taho nan, ku dawo nan ɗakin kafin haske ya zo mu gane wannan ɓarawan, ina ɓangaren dama, ina ɓangaren waje kaza, ku zo ku shiga ɗaki. Ai da ya kukan kura ya yi wajen inda yake, saboda ƙarfin kai dukan da ya yi na takobin, bayan ya fille kansa sai da hannunsa ya daki katanga, hannun ya karye. Sannan ya ƙuba ihu, wa'ancan suka rinka durowa, suka zo ya ce ku kama mu tafi. Aka kama ya tafi da kan, suka kawo wa annabi.
Tun daga can Khaibar har garin Madina ba a ɗora hannun Ibn Ajikin ba, sai da aka zo ya Rasulullahi mun cika ga kansa. Annabi yayi musu godiya, yayi musu addu'a, yace amma kaga ya Rasulullahi hannuna ya kare. Yace muga hannun, yana shafawa sai ya fi wancan hannun lafiya wanda bai taɓa karewa ba. Wannan me yake nufi? Shi annabi kadarinsa in an taɓa shi hukuncin kisa ne. Akwai Ibn Khatal. Ibn Khatal sahabi ne da ya zo ya musulunta, har yana daga cikin na gaba gaba wajen annabi. Ya akai sai ya ridda. Wannan riddar da yayi ya koma Makka, ya tara 'yan mata suna yi wa annabi waƙa da zambo a ciki, ai ta faɗin maganganun da ba daɗi. Malamai saboda ganin girman irin abubuwan da aka faɗa wa annabi, ko hakaitar da waƙar ba a yi don kar wani abu ya ɗarsu a zuciya ka kai maka halaka. Wannan ne dalilin yasa annabi ya ce to da ya zo fatahu Makka ya lissafa mutane shida, ya ambaci Ibn Khatal, ya ce Ibn Khatal duk inda kuka gan shi ku zo mun da kansa, duk inda aka gan shi a kashe shi, ko ya lulluɓe da rigar Ka'aba a haɗa da rigar da komai a yage a kashe shi a kawo mun kansa na gobe. Hakan ko aka yi tsakanin wato maqamin Ibrahim da ginin Ka'aba, nan ya shiga ya kurɗa ya shiga cikin rigar aifa nan kankace ne wannan sahabi ɗaya yana ganin sa, wasu ga shi ga Ibnu Khatal, ga Ibnu Khatal, wani ya wuf ya je ga wa annabi an faga Ibnu Khatal kuma yana cikin rigar Ka'aba, ya ce annan nace ko a nawa gan shi ku zo min da kansa, suka saro kanshi aka kawo shi. Wannan ya nuna duk wanda ya taɓa alfarma annabi, in dai dogaro ake so a yi da hadisai da ayyukan annabi, ba a tsayawa wata magana kawai kashi shaki. Kila mai tambaya yi tambaya ya ce to ba an ce annabi yana da haƙuri ba? Ta Allah yana ce mai fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusul, kai haƙuri kamar yadda ulul azmi min ar-rusul suka yi. To ya za a yi a ce Ba a raba mata komai sai abin da yake mai sarki. Raba masa ta shafi aikensa ne? A'a. Ta shafi iyayensa ne? A'a. Ta shafi shaksiyar jikinsa ne? A'a. Ta shafi iyalansa ne? A'a. Ta shafi iyalan gidansa ne? Duk wanda ka tunkara da mummunan kalma a cikin wannan abin, malamai suka ce kawai ka taɓa annabi, kuma sunan wannan abin zagi a haƙƙin annabi, kuma hukuncin wanda ya wannan a kashe shi. Hukuncin wanda ya wannan a kashe shi. Dan an ga wannan din a cikin waɗannan karatuttukan da muka bayar. Malamai suka ce kai ko wani abu ne annabi ya koyar, kuma koyar wannan da ya yi ta samu mutawatirin zance cewa ma rawahul kafatu anil kafati, jama'a da yawa sun rawaito daga jama'a da yawa, sai aka samu wani yana yi wa wannan maganar izgili, yana raina ta, to izgili ne ga annabi, kuma yin haka kafirci, kuma hukuncin wanda ya wannan a kashe shi. Wannan duk malaman musulunci akan haka suka tafi, tun da kan sahabbai har yau ɗin nan akan haka suka tafi. Sayyidina Abubakar lokacin da yana khalifa, gwamnan Yemen ya aiko masa da cewa ya samu wata mata tana faɗa wa annabi magana, amma ya kirawo ta ya datse hannunta kuma ya cire mata kunnuwa. Amma shine ya aiko ya gaya wa khalifa dan khalifa ya san ciki ko ai da ka sani ba kai ba, ai kashe ta za ka yi, da ka sani ba kai ba kashe ta za ka yi. Malamai suka ce to idan hukuncin wanda ya yi saboda jahilci ne, yaya za a yi? Ko kuma a ce ya sha giya ne, hankalinsa ya tafi, ba a cikin hayyacinsa ya yi ba, ko kuma a ce a'a wajen dai wani magana ne ya kutsa don ya bata wani misali, ya riƙa ambato munanan abubuwa yana raba su da annabi, daga baya da aka gaya mai ya ce a'a ai ban sani ba. Ko kuma wancan wanda ya sha giyar daga baya bayan ya wartsake ya ce a'a ai lokacin ba cikin hayyaci na nake ba, shin a yi masa irin wannan hukuncin? Ko kuma ya ce a'a ai ni girmamawa nake, bayan ya san lafazin ba na girmamawa ba ne ba, shi ma a masa hanzari a ce tunda an gano kana da hujja shikenan ba za a yi maka ba. Sai suka ce a'a shi haƙƙin annabi ba daidai yake da sauran haƙoƙi ba. Idan mutum ya sha giya ko ya sha wani abu ya gaya wa annabi magana, to kai tsaye kashe shi za a yi. Domin na farko yana sana ba ya ɗauki giyar nan ya sha, tun da ya sha giyar ya san komai zai iya aikatawa. Laifin farko da ya fara janyo giyar ya sha, to nan dama an ce shi yasa aka ce wanda ya sha giya ya saki matarsa ko ya dawo ta saku, dan ya san hankalinsa zai bar jikinsa. To ko wannan ce ta faru suka ce kashe shi za a yi. Aka ce idan malami ne ba tuntuban harshe ne, ce ai shi a annabi ba a tuntuban harshe a gallaza, baya wuce harafi ɗaya ko biyu, amma har ka faɗi magana da dama ka riƙa wasu misalce-misalce ta yadda so kake ka tauye daraja annabi a idanun waɗanda kake faɗawa, ko ya ce a yi mun abuwa na gane, ba a yin abuwa kashe shi ake yi. Wannan haka magana take, ba a yin abuwa kashe mutum ake yi. Ko yaya Imamu Maliku duk sun fitar da hukunce-hukunce, ka ambaci annabi ma ka ce ai ɗan rawaninsa gajere ne, to shi a ɓangaren annabi zaki ne. Wani ya ce a'a ai yana ganin annabi ba fari ba ne baki ne, wannan ma hukuncin shi kisa ne. Wani ya ce a'a ai ƙasar Madina ma ai ba wani ƙasa ce ba mai kyau ba, sai ya kwatanta ta da kamar toka ko wani abu mara kyau, yana nufi kan manzon Allah. Imam Maliku ya ce kashe shi za a yi. Wannan kuma haka yake a rubuce, haka yake a rubuce. To wannan zamanin namu da muka shigo, kaga mutum ya zauna ya ja hadisi ya ce ai ibn wane a cikin littafi kaza ya ce wannan hadisin kaza, ibn wane idan maganan nan fa da ya faɗa ta inganta, ibn wane ya faɗa, to da kai da ka faɗa da ibn wane duk yan wuta ne, domin maganar ba ta dace da manzon Allah ba. Babu maganar saboda wani ya yi takwan tsama ya saki bakinsa shekaru da dama sun tafi ya zama hujja a wajen Allah, ba hujja ba ne ba. Ba hujja ba ne ba.
A'a, ai har a cikin littattafanku akwai waɗanda suke cewa ana faɗin wasu hadisai waɗanda wa'innan hadisan ba ingantattu ba ne, kuma ana faɗa su ne don a girmama annabi, don a nuna annabi ya yi kaza. To kai a daidai nan, tunda ka ji kalmar nan ta girma ce, ka ji kalmar nan ta martaba ce, ya isnadin za ka tafi ka taɓa ko abin da aka faɗa cikin sha'anin annabi? Sannan mutane har yanzu ba su gane ba, shi hadisi a wajen malaman hadisi, hadisi da'ifi ba fa yana nufin annabi bai faɗa ba, ba fa yana nufin annabi ƙarya aka yi masa ba, bai kuma taɓa shi ainihin matanin hadisin ba. A hanyar da aka ba aka samu hadisin ne aka samu matsala, ko aka samu raunin hadda, ko aka samu rikicewar tunani, ko aka samu wani tuhumar mutum da ake yi, ana tuhumar sa da rashin adalci, ko ana tuhumar sa ƙa'idojin da ba Allah ne ya kirkiro su ba, ba manzon Allah ne ya faɗe su ba, malaman layin ne suka kirkiro su. Idan aka samu karo daga cikin ƙa'idojin da suka aje, sai a ce wannan hadisin da'ifi ne. Shi ko kullum muna sake gaya wa mutane, shi hadisi fa in aka ce masa da'ifi ya fi maganar kowa a duniya. Da'ifin hadisi ya fi maganar kowa a duniya. A ce ga magana ana zaton annabi ne ya faɗe ta, a'a ba shi ba ne ya faɗe ta, ta hau matakin haka haka, to ta fi gaskiyar hakan wane in dai tashi daban ce ta wannan annabin daban ce. Kuma wannan kowa zai yarda da ni. Kamar ka zo kana shara, sai kake share yayi duk wata takarda ka haɗo, sai ta an kaga wata takarda ta juya, sai ta yi ma kama da kuɗi, sai ka gona ta fi sauran duk yayin nan, domin ita ta samu shiga layin, ita kuɗi kuɗi ce, ba sai a ƙyale ta. To maganar da ta yi kamata ta annabi, a'a saboda wane ya shiga ba ta annabi ba ce, ta fi ƙarfin maganar kowa a duniya. Wannan maganar ta fi maganar kowa a duniya. Yadda dai ka san wato tokar zinare ta fi ƙasar ko'ina daraja an auna ta ko? To shi hadisi ko da ka ce da ibi ne ba ƙauyi ba, ya fi duk maganar kowa a duniya. Amma yanzu zamani da an ce hadisi da ibi ne sai kai ta duka kai, ba a ajiye hadisi da ibi ba sai sanda aka samu sahihi da ya zama kishiyantarsa. Sannan Imamu Turmizi ai shi ya kirkiro da hadisi hasani. Da su can abin da suka sani kawai hadisi sahihi da da'ifi. To amma idan ya samu hadisi, a ce wannan hadisin an rawaito shi daga wane daga wane daga wane daga wane har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ciki an samu wani mutum ɗaya, sababin shigar wannan mutum an ce wannan hadisin da ibi. To amma shi hadisin kuma an samo shi ta wata hanyar ta daban, daga wane da wane da wane da wane zuwa ga Annabi, waɗanda ba waɗannan mutanen ba, amma su ma a cikin su an samu wani mutum da aka samu matsala, aka ce wannan hanya ita ma da'ibiya ce. Sai aka samu daga wata hanyar shi ma an sake rawaito wannan hadisin daga wane daga wane da wane har zuwa ga Annabi, amma shi ma a layin an samu wani mutum da shi ma ake zancen da ibi ne. To a wajen Imamu Tirmizi wannan hadisin ya tashi daga da'ifi ya koma hasani. Shi ba da'ifi ba, shi ba sahihi ba, ya koma hasani. Shi ya kirkiro da wannan ka'ida. To duk abin da ka ji an raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai na girmamawa ne, ko da wani mutum ya ce ma wannan hanyar da'ifiya ce, wallahi sai ka samu ta zo ma ta wata hanyar daban, sai ka samu ta zo ta wata hanyar daban, sai ka samu cewa matakin daga hasani ya tafi. Sannan akwai wata ka'ida da Alƙadi Iyad ya faɗa, yace yana daga martaba ta manzon Allah, yana daga girma na manzon Allah, duk abin da aka faɗa nasa na girma, sai wani mutum ya zo ya ce a'a wannan hadisin da aka kawo na wannan girman da'ibi ne, ya ce to sai ka samu abin da ya fi wannan kuma sahihi ne. Yace idan ko an samu abin da ya fi wannan sahihi ne, ta nuna maka wancan abin zai yi. Kamar misali a ce gabanka wani mutum ya yi kyauta da naira miliyan 1, ko kuma aka baka labari ingantacce wane ya yi kyauta da naira miliyan 1, sai wani shi kuma ya zo ya ce ni kuma gabana ya yi kyauta da 10,000, amma maganar bata inganta ba. Amma kai gabanka fa ya yi kyauta da miliyan 1, waccan ta 10,000 bata inganta ba. Me ya kamata ka yi? Gabanka da ya yi ta miliyan 1, gaskata zancen ya iya kyauta da 10,000, ko saboda miliyan 1 ce ta inganta sai ka kore masa kyauta kuma da 10,000. An fahimci maganar nan? To haka mu'jizozin Annabi suke da karamominsa da martabobinsa. Duk wanda ka taɓa wallahi sai ka samu akwai abin da ya fi wannan daraja akan wannan layi. Misali, Ba maganar idanunsa ake yi an haife shi da kwalli ba, makiyansa suka yi tsaye sai sun cire kwallin. To ga wani kwallin can babba, bari mu ji kuma yadda za mu faɗe shi. Idan aka ce za ka kalli mutum, mutumin nan basarake ne mai kwarjini, wallahi in ka kalle shi sai ka razana, kuma ba za ka iya tsayawa ka kalle shi ba. Gwargwadon kwarjininsa, gwargwadon irin cika ma idan da zai yi. Wannan baka a tafa ce za ka kalli aljani, aljani kai tsaye zai tsorata ka saboda yanayinsa da hai'arsa ba irin hai'ar ka bace kai ta ɗan adam. Idan ko ka samu ka kalli mala'ika a sifarsa ta mala'ika, ba ma wanda za ka ba labari, domin mutuwa za ka yi, abin ya fi ƙarfinka. To shi annabi Allah ya kalla da idan nan da kake korewa kwalli, Allah ya ce ma za ka albasaru wa ma daga. Da ya tashi kallonsa bai girgice ya daina kallonsa ba, bai limauce ya yi ƙasa ba, kuma bai tsallake iyaka ba. Abinda aka so ya gani din shi ya gani, in ga ƙarshen kwalli. An fahimce ni? Dama an kada ana magana kwalli, ana magana ce ta gyaran ido. Ido zai iya ƙarfi, zai iya ganin abubuwa. To idan ya ga Allah, ko ka yadda ko kar ka yadda. To sai ka ce kai baka yadda an haife shi da kwalli ba, amma Allah ya ce ma za ka albasar wa ma daga, idanun ba su karkace ba. Subhanallahi, ba an wuce kwalli. To tunda an zo an wuce kwalli, dan an ce an samu kwalli, me naka na kai ta fitina? Me naka na kai ta fitina, kai ta kaza, kai ta kaza, kai ta kaza? To duk wata daraja ta annabi daga jan faɗe ta, wallahi tallahi in ma ka ce baka yadda ba, to akwai wanda ta bi ta kuma ka yadda da ita. Saboda haka mu iya bakin mu, mu kame bakin mu akan sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta baki yake yi. Saboda hukuncin wanda ya ko da ganganci kashe shi ake yi kawai. Zan ƙara kira ga mawaƙa da masu kirari, suna yin suƙul adabi mafi yawanci, su kuma a wajensu shauki ne ya ɗauke su, bege ne ya ɗauke su, su ta faɗawa a martabar annabawa dan wai suna yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabawa fa duka ƴan uwan manzon Allah ne, kuma annabin nan shi ya faɗe su, kuma da ya faɗe su yake son a yi imani da su gaba ɗaya. Ba a cewa ai annabuwa ne ka mai kaza ka, hatta da ake cewa ai ya fi annabuwa ne, in ka faɗe shi da simmar ko da sigar ko da yanayin sauke daraja su ka kafurta. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam, duk annabawa ba a keta alfarmar su kai tsaye, ba a yi. Ibn Sirin yana karanta suratu Yusufa, sai ya zo irji'u ila abikum faqulu ya abana inna banaka sarak, ku koma wajen babanku ku ce ya babanmu ɗanka ya yi sata. Sai ga ya za a yi annabi Yusufa bayan shi ya saka masa kwanan hawa a cikin kayansa ya ce ku koma ku ce ɗanka ya yi sata. Wannan magana tana nan a cikin tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu, ya sunan littafin Diya'u Tawil. A wannan ayar ka duba Diya'u Tawil, ya ce da daddare sai na kwanta, sai na mafarki na ga annabi su ya ce kai Ibnu Sirina, kai ne kake faɗin wannan maganar? Sai ya ce na tuba, ka gafarce ni. Sai ya ce to buɗe bakinka. Yana buɗe bakin shi ce sai na buɗe baki na ce sai ya toba mun miyan bakinsa. Yau ina tashi sai na ji na gane. Abin da yasa ake kawo wannan maganar, a nuna maka annabawa ba a tunkara su da wani mummunan lafazi, ba a yi. Kowaye kai ba a yi. Kafirci ne. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. In kana neman tataccen kafiri, in ji Allah, shine wanda yake kafircewa Allah da manzanninsa, yake bambancewa tsakanin Allah da manzanninsa, ya ce ya yarda da suwana, bai yarda da suwana ba, yana neman ya samu hanya ya yabo wa'annan ya tauye waɗannan. Allah ce su ne tantagaryar kafirai. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم. Allah ce wanda ya imani da Allah da duk manzannin Allah, bai yi ƙoƙarin sai ya bambanta tsakanin wanda daga cikin su ba, wannan za mu ba su sakamakon su na girmama annabawa. Annabi ɗaya in ka kafirce masa, to ka kafirce wa annabawa duka.
Zaka ji Allah ya ce kazzaba ashabu laikatal mursalin. Mutum ɗaya fasa iz qala lahum Shu'aibu kazzaba qaumi Lut lil mursalun iz qala lahum aquhum Lut. Duk wanda suka karyata Allah sai ce ya karyata su duka dan ya karyata wani. Su wani sun karyata annabawa duka dan sun taɓa martaba wani. Wannan yana nufin duk abin da ake yi ya kamata mu shiga taitayin mu. Saboda haka wajen yaban annabin nan kabuwa ne ka tattake waye ya take annaba? Shehu Ibrahim ya yaba annabi. Eh, za ka ji ya kawo su, ya kawo su, ya kawo su, amma ba za ka ji an nuna ƙasƙanci da wulaƙanci a kan sa'anin annabawa ba. A nan ma ana gaya mana man Nasir kamar da wata magana wani yi kasida maqamul ladasi da rajul muntaha ɗin nan, shi baya son a karanta ta domin ya ga ana tirakan annabi, wani mai karamar zuciya zai ce wa Annabi Musa ma kaza kenan, ya ce wannan abun ba kafirci ne, a bai hankali. Saboda haka waɗannan ya kamata mu iya bakin mu, san inda muke, mu kuma san inda muka dosa. Saboda girman annabi yana da daraja, girman annabi yana da martaba. Duk abin da ya shafi annabi girmama shi ake, duk abin da ya shafi annabi martaba shi ake. Abin nan fa ba annabi ba, annabi ne ya taba wannan abin kawai, wannan abin ya isa abin girmamawa. Sahabi nawa ne annabi da ya shafi kanshi ya daina aske wurin dan girmamawa ga annabi, yana gudun ya aske inda annabi ya taba ya yadda a taka. Sahabai nawa ne in annabi ya kako miyan bakinsa suke rububi, suke shafewa don girmamawa da martabawa ga annabin, don me su ba su yadda abin da ya fito daga annabi ya tafi wani waje ba. Nana Aisha ce ta ce manzon Allah ya shiga makewayi, sai ni ma na shiga, sai na ga wajen a bushe, sai na fito na ce haba Rasulullahi, ya na ga kai duk sanda ka shiga makewayi sai in ga abin da muke gani in mutum ya fitar na kazanta, kai ba a gani. Ce a Aisha, baki san cewa ita ƙasa tabtari ma ya karuju min al-anbiya, baki san ƙasa tana cinye ta, ita ma ƙasar ba ta yadda ta ba da kaskanci akan abin da na adamiya ne, ƙasar kanta shanyewa take. Ba wanda zai ce ma ya ga wurin kama ruwan annabi, ba wanda zai ce ma ya ga tsugunan annabi, ƙasar ma shanyewa take. To kai ina ka gani kana musulmi in an yi magana ka ce ai ni ba na komai sai abin da annabi ya faɗa, kuma annabin bai da kima a idanka. Abin da za ka yo ka raɓa wa annabi ba za ka taɓa raɓa wa kanka ba, ba za ka taɓa raɓa wa iyayenka ba. Idan an ce ku lura da kyau, masu wannan aƙidar duk wata martaba ta manzon Allah sai sun sauke ta, duk wani abu na annabi in iyayensa ne sai sun baje, idan garin da yake kwance ne sai sun baje. Har gobe masu wannan itikadin ba su yarda da darajar Madina ba wallahi. Gani suke yi Makka ta bi Madina, in an yi magana ce Ka'aba can take, ba fa Rasulullahi can yake kwance ba, ginin Ka'aba ne yake kwance a wurin can, kuma Rasulullahi ne wanda suka yi imani da shi, amma sun fifita wannan ginin akan Rasulullahi. Kuma in ka faɗa wai addini ne, ko gaban annabi ka je za ka yi addu'a sai a ce kibla, kai kibla, wai ka rabu da annabi ka juya kibla. Wannan koyarwar Yahudawa ce. Allah ka ba mu ganin girman annabi. Sani ba lokacin ya cika. Allah ka ba mu ganin girman annabi. Allah ka ba mu tsayuwa akan martaba annabi. Waɗanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alheri. Allah ka ba su sakamakon waɗanda suka mutunta annabi. Allah ka yalwata musu, Allah ka buɗa musu, Allah ka azurta su. Abinda duk suke nema a wannan duniyar Allah ka ba su shi, abinda suke gudu kuma Allah ka ije musu. Iyayensu waɗanda suke nan Allah ya sa su gama da duniya lafiya, waɗanda iyayen suka rasu kuma Allah ka haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah albarka kariyar da ka ba annabi, Allah ka kare mana ƙasar mu. Albarka kariyar da ka ba littafin annabi, Allah ka kiyaye mana ƙasar mu, Allah ka kiyaye mana jihar mu, Allah ka kiyaye mana wannan unguwa ta mu. Duk abin da yake mara kyau Allah muna roƙonka dan tsarkin annabi, dan tsarkin littafin annabi, Allah ka yaye mana shi. Allah dan nasarar da ka ba annabi, kowa da buƙatar sanin Allah ka ba shi. Allah ka ba mu abin da muke nema. Allah duk abin da muka sa gaba Allah ka shiga cikinsa. Allah duk wanda ya nufe mu da wani mummuna ba Allah ka mayar masa. Allah duk inda masoya annabi suke muna roƙonka Allah ka saka musu da alheri. Duk inda masoya annabi suke Allah ka biya bukatunsu, sawa'un mun san su ba mu san su ba, kusa da mu suke ko nesa da mu suke, suna raye ko sun mutu, in dai masoyan annabi ne Allah ka saka wa kowa da alheri. Allah mabiya annabi duk inda suke Allah kaskanta su, wanda muka sani ne ko wanda ba mu sani ba, na kusa da mu ne ko na nesa ne, matuƙar burinsu A daina ganin girman annabi, Allah ka rushe girman su. In dai burin su sai sun kaskanta na annabi, Allah ka kaskanta su. Waɗanda suka taimake su kuma Allah ka karya su. Kai wanda ya ji daɗin maganan ma Allah kai mana maganin sa dan alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.